Shahararren ɗan damben ƙasar Austrian wato Otz ya ce matarsa ta ajiye aikinta bayan ta karɓi addinin Musulunci. Matar Shahararren ɗan damben ƙasar Austrian wato Otz ya ce matarsa ta ajiye aikinta bayan ta karɓi addinin Musulunci. Matar Otz, Michelle Behringer, ta karɓi addinin Musulunci kuma ma'auratan suna yawan posting na hotunansu da kuma videos wanda suka ɗauka a tare. Otz ya ci gaba da cewa matarsa ta bar aikinta ne saboda hijabin da take sawa bai dace da aikin da take yi ba. Sannan kuma a yanzu za ta zauna har sai ta samu wani aikin da ya dace da ita da kuma addininta. Ya ce wannan aikin da ta bari alama ce da take nuna cewar aikin ba a hanya madaidaiciya take ba. Matarsa ta ci gaba da cewa za ta ci gaba da sa hijabinta saboda hakan abin alfahari ne sosai a rayuwarta. Ta ce bayan da suka karɓi addinin, wasu daga cikin mutane sun ce suna jin tsoro kar su zo su bar addinin. Sannan kuma Otz ya ce sun ci gaba da addinin Musulunci, kuma ba wai sun shiga addinin Musulunci don su fita ba ne, a'a. Sun shiga cikin addinin babu gudu kuma babu ja da baya da ikon Allah. Shi dai wannan shahararren ɗan damben wato Otz ya karɓi addinin Musulunci ne lokacin da cutar coronavirus ya bayyana a duniya. Ya ce wannan cuta ita ce ta sa shi ya gano gaskiya akan cewa addinin Musulunci ita ce addinin gaskiya. Shi dai Otz ɗan shekara 37 ya yaɗa a shafinsa na Instagram akan cewa ya karɓi addinin Musulunci kuma a yanzu haka ya zama musulmi ne ta hanyar karɓar kalmar shahada. Kuma kalmar shahadar da ya karɓa an yi bidiyo ɗin shi, kuma shi ma wannan bidiyo ɗin ya ɗaura shi a kan account ɗin shi na Instagram. Sannan kuma ya ci gaba da cewa coronavirus ne dalilin da ya sa ya gano addinin Musulunci ita ce addinin gaskiya. Kuma a yanzu haka ya yi imani da Allah kuma yana ƙara gode ma mahaliccinsa da ya sa ya gano addinin gaskiya. Kuma a yanzu yana alfahari da zamansa musulmi. Sannan ya ce, eh, tabbas shi musulmi ne. Ya ce Musulunci ya daɗe a cikin zuciyarsa, amma zuwan coronavirus ne ya ba shi ƙarfin gwiwan shiga addinin Musulunci. Otz ya sassaka hotunansa a kafofin sada zumunta wanda ya ɗauke su tare da Ƙur'ani a hannunsa. Sannan kuma ya ce ‘yan uwa musulmi ne suka yi masa wannan babbar kyautar. Kuma a yanzu Otz ya fara sallah a cikin masallaci tare da sauran ‘yan uwa musulmi. Kuma shi da matarsa sun fara yin azumi tare da ba da zakka da sadaka da dai sauran abubuwan da suka halatta a addinin Musulunci. Otz ya ce malaman addini sun ce mai ya kamata ya cire wannan tattoo da yake jikinsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi asibiti domin a yi mai aiki a cire wannan tattoo, amma likitoci Sun ce yin hakan zai iya jawo babbar matsala ga rayuwarsa, kuma ana buƙatar maƙudan kuɗi domin yin hakan. Kuma gaskiya Ott ya ce ba shi da irin waɗannan maƙudan kuɗin. Ya ce yana roƙon Allah, Allah ya kawo mai mafita a kan hakan. Daga ƙarshe dai Ott ya ce yana fata 'yan uwa musulmai za su karɓe su hannu bibbiyu shi da matarsa a cikin wannan addinin. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da su a addinin Musulunci tare da mu da sauran 'yan uwa musulmai gaba ɗaya.
A shekaran jiya ne nake magana kan abin da Kiristoci yanzu suke yi, sun kirkira wani sola na sola recorder wannan wanda za a sa shi a jikin rana ya recording, suka yi odarin nasa, suke rabawa, suka fassara Bible da yaren Fillanci suna rabawa a dazuzzuka na Fulaninmu, suka hana su yin sallah, suka ce su riƙa sauraron wannan shine zai kai su aljanna. Yanzu an waye gari mafi yawanci inda aka kai musu wannan abin ba sa sallah. Amma mu muna nan mai zaman dirshe, malamanmu siyasa ya shige su, siyasa ya shige su, ƙungiyoyinmu na addini ka rasa me suke yi ne. Babu wani ƙarfafawa da suke yi ma wasu matasa na ƙarƙashinsu wajen shiga ƙauyuka wajen yaɗa irin wannan da'awar. Tunda Allah ya ba mu wasu malamanmu wa iko na isa zuwa wajen masu mulki, wajen manyan 'yan siyasa masu kuɗin da ya kamata in sun ba da taimako da wannan ai amfani da wajen yada addini cikin ƙauyuka. Amma mafi yawanci mun ƙaurace ma ƙauyukan a yau. Ni yanzu akwai wani bayani da ɗan Fulani bayan na yawancin bayanin cewa ga Kiristoci sun shiga ƙauye, ƙauyukan Fulani suna kafarta su, wanda a tarihin baya ba za ka taɓa jin Kirista ba Fulatani ba. Amma yanzu akwai su hawa wa'azi suna yi. Ba Fulatani ne da kanshi yake turo min message wajen na minti 5 yana takaici, yana bayani cewa yana bayanin cewa abin ya dame shi. Yace shi yanzu haka a karkara yake ce, yace tun da yake bai ta ganin masu wa'azi sun shiga karkaran ba. Yace ba a wa'azi. Yace in ka ga na ji wa'azi na fito cikin birni ne, na zo an sa min a kwamfuta a laptop na saurara. A ce babu wani malami da ya taba shiga cikin karkaranmu ya karantar da mu addini, babu. Ko da za a samu wanda za su fito su ce za su yi din, ba za a taimake su ba. Babu wata ƙungiya na musulunci da suke da wannan target ɗin a gabansu, sai dai kawai a fito a ta faman shirme kawai da abubuwa na siyasa. Amma mu a cikin irin wayannan abubuwan, saƙon da muke aikawa ga irin wayannan matsalolin, akwai wanda ya ba mu wannan shawara. Lalle lalle ina shugabannin Fulani, shugabannin Fulani a ina suke? To lalle ya kamata shugabannin Fulani na yanki yanki, ƙauyuka ƙauyuka, lalle su riƙa bayyana ma al'umma halin da 'yan uwansu suke ciki a halin karantarwar addini ko akasinsa. In har akwai irin wa'annan matsalolin sun san akwai shi, ya kamata su fito su yi bayani ma ƙungiyoyin musulunci. Yanzu ko ƙungiyoyin ne na musulunci ma, in kana so ka isa da saƙon ba sai kai wata baka samu daman gamuwa da wanda zaka bashi saƙon ba ya je ya kai ba. Saboda malaman sun shagala da harkoki na neman duniya da siyasa, sun shagala da wannan. Babu wani da'awa wanda yake standard wanda za yanzu kusan garin Abuja nan wa'inda ƙungiyoyin da zaka ce sun yi ƙarfi wajen ƙoƙarin yin da'awa mata ne fa, wallahi mata ne. Ba wata ƙungiya ta maza, standard ƙungiya ta maza ta da'awa a Abuja nan. Yanzu akwai wata ƙungiya wanda suke ta mata ne, sama da shekara nawa na san wannan ƙungiya, har kyautar mota yanzu an ba su. Mata ne kuma ke yin wannan da'awa. Wallahi abin da matan nan ke yi ya wuce tunaninka. Matan ne suka karɓi aikin maza, suke shiga ƙauyuka ƙauyuka su je su yi da'awa. Har nan tsauni suke haurawa matan, su je su samu Fulani su musu da'awa. Mata su zo da abinci da waye-waye, da yake kasan mata akwai haɗin kai inda akan sha'anin kuɗi ne. Suke wannan ila yau mina haza, ina gaya muku wannan magana. Amma babu wata ƙungiya ta maza, sun shagala da neman duniya. An shagala da neman duniya, kuma duniyar ta ƙi samuwa. Wannan shine abubuwan da ake ta fama da shi fa. Ita ce dai ƙungiyar da na sani dai a dai wannan yankin namu wanda suke wannan ƙoƙarin. Mata jama'a, ka duba fa ka gani. Amma su suna nan yanzu sun ci gaba ma, ba ma ci gaban su shiga su yi waje ba, har ma da samun abin da za su yi Fassara Bible cikin watan da garin ba wuta, su sa a rana ko su daina sallah, su sa a rana in yayi caji su zo su zauna suna saurara. An ce su daina sallah, mafi yawanci sun daina sallah. Wannan da kake gani kuma abin nan da yake faruwa, la tu'addu wa la tuhsa, inda ake yi kadai Allah ya sani. Wannan ne kadai ya bayyana, amma nisan da aka yi wajen bayyana yanzu wannan sola abin nan za a gan shi gashi nan da sola ɗin gashi, mu me muka mallaka? Babu. Ko da je da ƙauyen da'awan da an je kwana 2 3 shikenan. Ko nan da ƙauyen Nasarawa ba a iya zuwa da'awa. Ko nan da ƙauyen Nasarawa ba a iya zuwa da'awa. Abubuwa ya riga ya lalace. To saboda haka shugabannin Fulani ya kamata su tashi su farga musulman su da suke abubuwa. In ba haka ba za a waye gari tarihin Fulani yana nema ya lalace a ƙasar nan. Domin mun san tarihin Fulani a ƙasar nan tarihi ne mai kyau, amma yanzu tarihin Fulani yana so ya juye ya koma tarihi ne na fashi da makami, tarihi ne na komawa har sharholiya da harkan banza. Wanda duk wanda ya sani cewa tarihin Fulani a ƙasar nan tarihi ne mai kyau tun daga Shehu Usman Dan Fodiyo, amma ji yadda Fulani suka zama a yau saboda rashin addini da rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwa ya lalace. A gaban ka za ka ga Fulatani da katon Bible ya wuce zai je coci a gaban ka. Ni na sha ganin wannan a garin nan, ba ma sai an je wani, a gaba na za ga suna wuce. Ba Fulatani ne yana sauri zai je coci. Duka wannan yana daga cikin sakacinmu da rashin ɗaukan abubuwa da mahimmanci ya sha wannan fitinar ta wato ainihin yaɗa cikin wannan ƙasa. Mu muna nan muna ta rigima a birni da neman duniya, su suna can sun kama ƙauyuka. To in suka gama kama ƙauyukan kuma sai me zai faru kuma? Yanzu ba ku da wata ƙasa ba. Arewan da kuke cewa ku ne musulmai baki ɗaya, ku ne yawancin ku musulmai ne, to sun shiga suna ta shiga ƙauyuka, suna ta ayyukansu da kuɗaɗensu kuma. Amma mu ba za mu iya wannan ba, kwata-kwata ba za mu iya ba. Haka su malaman nan, ƙungiyoyin nan na addini, tun daga kan jama'atu har zuwa ƙasa, irin su Jama'atu Izalatul Biɗa da Nasrul Islam ɗin nan da yawa da.